Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallo da sauraro, a yau za mu koya muku yadda ake haɗa batir 12, wato batir na mashin ko na mota, ta hanyar irin wannan batir ɗin da kuke gani. Da farko, kamar yadda kuke gani a wannan diagram, ga shi nan batira ne, ga shi nan muka zana su guda uku mai 3.7, wato irin wannan kenan. Su muka zana, ga su nan irin waɗannan, to su ne ga su nan. To a ƙa'ida cikar wannan batir ɗin shi ne 2 a 4.1. To idan ka haɗa wayannan, ga su nan, na ɗaya, na biyu, na uku. Misali ka tara ko cikar batir ɗin 4.7 guda uku, shi zai baka 12.6. Idan ka sa su amma a jere, ka tabbatar a jere ka sa su, shine zai baka 12.6. To kamar yadda muka mu zo mu fara yin wannan abu a aikace, mukan ba da lambar waya ga mai so a koya masa ko a nuna masa yadda ake yin wannan abun, zai iya kira wannan lamba ta 08087801217. Wannan ita ce lambar waya da ake kirawa. To yanzu za mu tafi ɓangaren wato a aikace, wato practical. Kamar yadda kuke gani, waɗannan batiran ne muka jera su, sannan muka haɗa da mitan mu. Yanzu ga mitan nan tamu. Yanzu za mu nuna muku yadda abin yake, gashi. Kun gani? Yanzu gashi kamar yadda kuke gani, gashi ya sa batir 12. Dalilin da ya sa muke ganin batir 12 a haka saboda me? A batir 12.1, saboda akwai wanda bai kai batir wato huɗun ba. Shi yasa. To kamar yadda muka sha faɗa, ga mai so a nuna masa yadda ake haɗa wasu abubuwa a YouTube ɗinmu, zai iya kira wato wannan lambar waya da muke bawa don wato ƙarin bayani. Da fatan masu sauraro da kallo za su amfana da abin da muke koyarwa a YouTube ɗinmu, a channel ɗin YouTube ɗinmu.